أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi a cikin karatunmu na Shazal Arf na littafin sarfu insha Allah. Yau karatunmu zai kasance a at-tajarrud wa ziyada, ma'ana fi'ili wanda suka zo tsura ba wani ƙari, harfofinsu na asali, da kuma fi'ilin da suka zo da na asali a ciki, ai da ƙari kai tsura, ma'ana duk nasu asali ne. Fi'ilin da suka zo a cikin kwata-kwata ba ƙari ba, harfofinsu na asali ne, da shi ne tajarrudi. Ma'ana ziyada shi ne fi'ilin da aka yi mashi ƙari da wasu harfofi na ƙari, kamar yadda muka sani muka faɗi cewa akwai harfofi na ƙari, su ne guda 10. Sa'altumuniha, wa'innan harfofin sa'altumuniha su ne harfofin ƙari gaba ɗayansu. To in dai fi'ili aka yi mashi ƙari da ɗaya daga ciki, sai a ce mashi mazid. Idan ko ba a ƙara ba, ya ce mujarrad. Kila ana fahimta. To yau karatunmu kenan, za mu karatu akan mazid wa mujarrad. Malam ya ce yanqasimul fi'il ila mujarrad wa mazid. Fi'il ya kasu kashi biyu. Akwai wanda zaka gani ka ce wannan mujarrad ne, akwai wanda zaka gani ka ce wannan mazid ne. Malam sai ce fal mujarrad, abin wanda ake ce mujarrad, ma kanat jami'u hurufuhu asliya, shine wanda ya kasance dukkan harfofin shi dukkan asali ne, ba wanda aka la yasqutu harfan minha fi tasarifil kalima. Mahama kana wajen juya kalmominka, ka juya ya zama mene, ya zama mene, ba harafin da zai faɗi in dai na asali ne, dole ka bar shi a yanda yake. Tasarif bi gairi illa, sai dai in dai illa ne shine za ga ya cire. Ma'ana inda yake zuwa da illa, kaman qadi ya qadi heka lam yaqad, heka cire harafin illa misali. Wal mazid, shi ko harafin da ake ai kalman da ake ce mata, fi'ilin da ake ce mazid, ma zida fi harfan aw akthar ala hurufihi al asliya, shine wanda aka zo aka ƙara ma harafi ɗaya ko aka ƙara ma fiye da ɗaya akan harfofin shi na asali. Ga harafin da aka sani nashi na asali, sai a zo a ƙara mashi wani abu daga ciki, to shine wannan sai a ce mashi mene? Mazid. Ina fata an gane. Kamar misali kataba, ai za ga duk asali ne, ba wani abin da aka ƙara harfofin kafin ta'un ba'un. To sai ka ce yaktubu, to a nan ka ƙara mene? Ka ƙara ya'un, yaktubu ko kuma kitabatan ko katibun, kaga ka ƙara alifun, katibun, to shine mazid. Amma ka ce kataba, asli mujarrad kenan, ba abin da aka ƙara. Kana cewa katibun, ka ƙara alifin, ya zama mazid. To wannan shine, ina fata an fahimci menene mazid, menene mujarrad. Na'am, sai malam ya ce wal mujarrad qismani. To shi ma mujarrad din da ake magana ya kasu kashi biyu, akwai ruba'i, akwai sulasi, akwai sulasi, akwai ruba'i. Ma'ana akwai wanda zaka gansu harfofin shi guda uku ne tun asali, kamar yadda muka ce kataba, ka ta ba, harfofin shi guda nawa? Guda uku. Akwai kuma wanda zaka ga harfofin shi guda huɗu ne, shine a ce ruba'i, kaman ba fa ra, ba a sa ra, kaga harfofin guda huɗu ne, amma harfofin su guda huɗu ne na asali, ba ƙarawa aka yi ba. To shine ma'ana mujarrad ruba'i shine guda huɗu asalin shi, mujarrad ko sulasi shine guda uku na asalin shi. Na'am. Amma sulasi, sai malam ya ce maka, amma kaga wanda yake harfofin shi dama asali guda uku ne mujarrad, falahu bi itibar madihi faqad salasa abwabun. Idan muka kalle kallon shi a fi'ili madi shi yana da babi guda nawa? Babi guda uku, wanda yake mene? Mujarrad sulasi, wanda ma'ana ba a yi mashi ƙari ba, harfofi uku. La'annahu da'iman maftuhul fa, saboda malam ya ce da'iman za a ga fa'ul kalmar shi da fata ne, wa ainihu da ainin kalmar shi maftuh, imma an takuna maftuhan aw maksura, ainin aw madamuman. To kaja ainin ne din ake samun bambanci. Ku ji da kyau. Idan muka ce mujarrad mai sulasi, to da'iman fa'ul kalma fata ne. To a ainin din kalman, ma'ana a kalmar tsakiya shine ainin kalma, a nan ne ake samun bambanci. In ma ya kasance fataha, kaga ɗaya, in ma ya kasance kisra, kaga biyu, in ma ya kasance damma, to kaga uku kenan.
Kila kun gane, sai sa ya ce ya kasu kashi uku. Kila kuna gane karatun na ma nahau. Kamar misali ga sunan, kamar ka ce nasara, kaga nasara, to koma madari'in shi za ka ga ya kuna maka wannan madamumul ain, yansuru, yansu suru, kaga ka samu mai damma kenan. To sai ya ce maka kamar misali, kamar mene, daraba, daraba, to koma midari'in shi za ka ga ya kawo maka kisra, yadribu, yadribu, kaga ka sa kisra, kaga biyu kenan. Sai kamar misali fataha, to koma madari'in shi za ka ga ya nuna maka fataha ne ce, ya fitahu, tahu, ya fitahu. Kaga wa'annan su ne guda uku. In ma ya kasance madamu, in ma ya kasance makasur, in ma ya kasance maftuhul ainin. Kila kuna gane karatu. Na'am. Kamar misali karum wa nahu karuma, ka gani daraba, in amadin shi kenan, nasara, daraba, fataha, duk kaga fataha fataha ne amadi ko? To koma kuma wanda yake donma donma amadi, karuma, kaga donma amadi, kaga biyu. Ina muku magana wancan mun gama na madari, to yayi wannan kuma ka koma amadi. Kaga amadi daraba, nasara, fataha, duk madi madinsa ya zama mene? Maftul ainin kalma. To kuma me madamumul ainin kalma, karuma, kaga amadi karuma, madamumul ainin kalma ko? To koma wanda yake kuma amadin shi haka nan makasur ainin kalma, kaman fariha, hasiba, kaga wannan duka amadin su makasurul ainin kalma. Ka kana da uku kenan, amadi kana da uku, amadari kana da uku. Ji idan ka zo madi, daraba, nasara, fataha, duk ainihin kalma din za ka ga maftu. Sai ka zo kuma amadi mai madamumul ainin kalma, kaman ka ruma, ruma, ka ga madamumul ainin kalma. Sai kuma ka zo kaman amadi mai makasur aina, hasiba, kaga hasiba, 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 fariha, duk makasurul ainin kalma. Ina fata an fahimta. Na'am, wannan kenan. Sai malam ya ce wa bi itibarin madi ma al madari lahu sittatu abwab. Ku ji magana. Idan ka kalle shi a ɓangaren mujarrad, wanda yake mujarrad mai sulasi, in ka kalli amadin shi to ya kasu kashi uku. Ina fata mun gane, shine muka yi karatun sa na sama. Mujarrad mai wanda yake mujarrad mai harafi uku, ma'ana kalma da take da harafi uku, idan muka kalle ta amadi ta kasu kashi uku. Ta akwai wanda yake zuwa mafito ainil kalma, akwai wanda yake zuwa madamumul ainil kalma, akwai wanda yake zuwa maksurul ainil kalma. Maftul ainil kalma mala ya buga mana misali kamar ya ce daraba da nasara da fataha. Madamumul ainil kalma kamar misali wanda yake zuwa kan ruma, maksurul ainil kalma kamar wanda ya ce fariha da hasiba. Wannan kenan. Kaga amadi ya kasu kashi uku. To sai malam ya ce idan muka koma madari'i kuma, idan da za mu juya duka mu zo madari'i, sai kuma sai mu duba ya mu ga ya kasu kashi nawa? Kashi shida. Wala wasu tata abwabun, amadi yana da salasa abwabun, a madari'i yana da sittata abwaban. Saboda mene? Da annal ainul madari'i imma madamumu aw maftuhun aw maksurun. Shine malam ya ce maka saboda a madari'in shi ainul kalma ko dai ta kasance tana da maftu, ay ta kasance tana da mene madamumun ko ainul kalma din shi kamar mene nasara yawan suru, imma ya kasance tana da maftu kamar mene fata ya fitahu, imma ya kasance tana da makasur kamar mene daraba ya diribu, daraba ya diribu. Kuna jina? Kuna fahimta abin da malai yake ne? Na'am. Wa salasatu fi salasa bi tis'a wa yamna'u kasr al-ayn fi al-madi wa ma al-damma fi madari wa damma ayn fi al-madi ma al-kasra fi al-madari. To malam ya ce maka a nan idan uku ga uku nawa zai baka? Shida. Kila kuna ji ko? To shi yasa a nan malam yake gaya maka cewa shi uku ga uku nawa zai baka? Shida. Kila kuna gane lissafin. Shine malam ya ce ƙasar ayn fil madi wa damma fil madari wa damma al ayn fil madi wa kasruha fil madari wa fatu aw fatu fil madari wa fatu fil madi. Fa in takuna abwab salasa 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 sitta. Ka gani? Sai ya zama sittata abwabu. Kila kuna ganewa. Amma di Salasa. A madari'i sitta. Abin kamar maths ne, sai ka ba a hankali zaka gane malam abin da yake nufi. Na'am. To wannan shine, sosai mu fara ɗauka babul awwal. To gashi nan ya mana bayani, a madi yana da babi guda uku ko? A madari'i yana da babi guda shida. To shikenan. To yanzu za mu fara ɗaukan kowane ɗaya bayan ɗaya mai lissafi a kai. To gashi nan za mu fara ɗaukan babi na farko, babul awwal, fa'ala. Wanda ya zo a fa'ala, kaga a madi amadin shi ainihin ɗin ake kallo. Ka lura da wani abu, bari in dawo muku baya in ɗan baka wani assignment kai mai sauraro, saboda ka fahimci shi gaba ɗaya shi me yake da suna shi sarfu kamar maths ne fa. Ita shi sarfu kwata-kwata bai da faɗi, darasin shi a dunkule yake, amma kamar maths yake. Dole sai ka buga, ka buga, sai ka ga ya fita. Idan baka buga ba ka natsu, duk kuma sai ci kuɗi, sai fi komi wahala a gare ka. Abin da nake so in ce maka shine a nan, ku lura ku gani, idan aka ce maka kalma, malam ya buga maka, dan can baya mun yi magana, idan muka ce fa'ul kalma muna nufin kalman da take farko ko? Idan muka ce ainul kalma muna nufin mene? Kalman da take tsakiya. Idan muka ce lamul kalma muna nufin kalman da take gaba. To yanzu bari mu koma, sai mu ce mene? Ka ta ba, ka ta ba. To menene fa'ul kalma? Shine yake ce kafin, shine harfin farko, haka ne? Menene ainul kalma? Sai mu ce mene? Ta'un, ka ta, ta'un shine ainul kalma, shine take tsakiya. Menene lamul kalma? Mun ce wanda take ƙarshe, shine ka ba'un, shine ka ta ba. Yanzu ina ce maka na baka kataba, a cikin kataba yance menene ainul kalma? Sai ka ce ta'un ne ainul kalma. A cikin kataba in na ce menene lamun kalma, sai ka ce ba'un ne lamun kalma. Idan a cikin kataba in na ce menene fa'un kalma, sai ka ce man mene? Kafun shine lamun kalma. Shine kafun shine mene? Fa'un kalma. Kun gane wannan misalin? To shine na ɗan dawo baya ne saboda ku tuna karatunmu na baya, mun wuce wannan. To shine malam ya ce maka a nan, idan yanzu za mu fara ɗaukan babi na farko. Babin mene? Fa'ala. Fa'ala. Kaga dukkansu fa'ul kalma fata, ainul kalma fata, lamun kalma fata, haka ne? To a madari'in shi kuma sai mu ce mene? Yaf'ulu, yaf'ulu, yaf'ulu. Menene fa'un kalma a nan? Ainin kalman shi shine ya ɗauki damma. Yaf'u, u. Ainin kalma u, ulu, bai damma ko? To shi za mu yi magana akai. Kila ana bi na ɗaya bayan ɗaya. To bari mu je. Bi fathil ainil kalma fil madi, ma'ana fa'ala. Fa'ul kalma ɗin shi a madi yana da fata. Wa dammuha fil madari'u, amma in muka zo wa dammuha fil madari'u, ainul kalma yana da fa'a a madi. Wa dammuha fil madari'u, a madari'i kuma ya zama yana da damma, shine fa u, u, a a madi, u a madari ko? To shine, to kaman wanne kenan? Sai mu ce, sai malam yake ka nasara. Ku ji ba nasara, nasara, fa'ala, haka ne? To je mudari'in nasara yake ji ya ce maka yansuru, yansuru. Dama ainul swadin din shine ai ainul kalma ko? To ka ji ya koma yansuru. Nasara yake ce yansuru. To ka gani, sai ka ce a madari'in shi don a madari'in shi mene? Don madamumin kalma, ka gani? Ainul kalma a madari don ma. Kamar mene? Ka'ada, sai ka ce ya ka'ada, sai ka ce mene? Ya ka'udu, ya ka'udu. Kaga a madari'in shi ainul don ma, madamumin ainul kalma ko? Kamar mene? Akaza, sai ka ce ya kuzu, ya kuzu. Ka gani? Kuzu, ya ku, ku. Dammul kalma, mene? Ainul kalma madamuma. Kaman bara'a ya baru'u, ya baru'u, ru'u, ya baru'u. Kaga kaman qala ya qawulu, ya qawulu. Kaman qala ya qulu, qala ya qulu, kaman gaza ya guzu, ya guzu, gaza ya guzu, kaman marra ya murru. To dukkan wannan zaka ji ainihin kalma madamumin. Ina fata an fahimci wannan. To wannan kenan, mun ji Babi na farko. Sai babi sani, ku riƙa bi na a hankali don ku gane. Sai babi sani fa'ala, shi ma dukkan shi fa'ul kalma ɗin shi mafutu a madin shi fa'ala mai fataha ba'ul kalma, a madari'in shi fa yaf'ilu, fa'ala yaf'ilu, ainihin kalma ɗin shi kisra ko? Ainihin kalma ɗin shi mene? Kisra. To bari mu je, ya ce bi fatahil ainihin kalma fil madi, kai ma ainihin kalma a madi fata, wa kasarwa fil madari, in ka zo wajen madari kai mishi kisra. Kaman wani kalma? Kaman daraba, daraba. To je ka madari'i zaka ji ya koma kisra. Yadribu, ribu, daraba yadribu. Kaman jalasa, to je ka madari'i zaka ga ya koma kisra. Yajlisu, yajlisu, yajlisu. Kaman ka wa'ada, je ka madari'i zaka ga ya koma kisra. Ya idu, ya idu, wa'ada ya idu. Kaman ba'a ya bi'u, ba'a ya bi'u. Kaman rama ya yarmi, mi, yarmi. Kaman waƙa ya ƙi, kaman ɗawa ya ɗuwi, kaman farra ya firru, kaman ata ya ti, kaman ja'a ya ji'u, kaman abarra ya birru, ya birru, kaman bakhala ya bukhilu, bakhala ya bukhulu. Kaga kaman ya'mur, kaman hana yahni, kaman hana yahni, kaman awa ya'wi, kaman ba'a yab'i, da kaman wa'ada ya idu. To da makamantansu, duk wa'innan in ka duma a madari'insu, za ka ji ya koma ainul kalma ɗin ya ɗauki kisra. To wannan su ne min babu nasara yansuru, min babu daraba yadribu bi kasr ainul kalma fil madari'i. Ana jin wannan? To sai mu je babi na ƙarshe, na ukun, wanda ya zo a fa'ala, amma mene? Ya fa'alu, fa'ala ya fa'alu. Amma ainul kalma a madari'i fataha, ainul kalma a madi fataha. Kila kuna ganewa. Ainul kalma a madari'i mene? Fataha. Ainul kalma a madi mene? Fataha. Kila kuna gane wannan. To, shine malam ya ce maka kaman in ka ɗauki wannan misalin, shine sai baka bi fatal fihi ma, dukkan su tana tare da fata, kaman fataha ya fitahu, kaman fataha sai ka ce mene? Ya fitahu. Kaman wahaba sai ka ce, ai, kaman zahaba sai ka ce ya zahabu. Kaga a madi fata, a madari'in shi fata. Kaman sa'a yas'a, kaman wada'a yada'u, kaman wafa yafa'u ko, kaman yanfa'u yanfa'u, kaman wahala yahlu, yauhalu kai, kaman wahala yauhalu, kaman alaha, kaman alaha ya'lahu, kaman sa'ala yas'alu, yas'alu, kaman qara'a yaqra'u. To dukkan wannan zaka ji a madin shi fata ainul kalma, a madari'in shi fata ainul kalma. Shine wannan min babu shi ka ce mene? Babu mene? Fataha ya fitahu. Wancan kuma babu, na farko babu mene? Nasara yansur bi dammil ainil kalma. Wannan kuma babu daraba yadribu bi kasr ainil kalma. Wannan kuma babu fataha yaftahu bi fatahil ainil kalma. Mashi? Wa huruful hulqi dukkan su malam ya ce hurufa hulqi dukkan su harfin su zuwa harfin halqi ne. Su ne sitta: alhamza, ha'un, ha'un, kha'un, ainun, gainun. Su ne ake ce ma huruful hulqi. Ina fata an fahimta. To, sai na huɗu, sai na huɗu kuma, to sai malamai ya dan ƙara mana wani bayani a nan gurin, yake cewa wa ma ja'a min hadhal babu biduna harfil halqi fashaz. A wannan babin da malam ya ce dukkan su a harfofin su harfil halqi wa'annan guda shida makaranto, amma duk wanda kaga ya zo ba a wannan babin ba, to ba a wannan harfin ya zo ba, to shaz, fashaz la yuqasu, ma'ana ya zo ne shazi ne, ba kowanne ake samu ba. Kuma malamai suna cewa fashaz la yuqasu. Na'am. Kama aba ya aba, kama aba ya aba, ka gani, kama halaka ya halaku fi ihda la'iba. To kaga wannan luga, luga fi ihda lugai aw man tadakul lugatu, kamar mene?
Karakana yarkunu, kaman qalla yaqillu ala ghairi fasafasai, wa kaman baqa yabqa lugat at-tay, kaman wal aslu kasr ayn wal fil madi, lakinnahum qallabuha fataha takhfifan, wa hadha qiyas indahum. Malaika wa'annan kalmomin ya ce duk qiyasi ake musu, amma asalin su dukkan su maftuhul aini ne. A'a, a wannan qiyasi ne malam aka fitar da su akan haka, to ba a da amfani da su, ko ya kawo su shazi ne fa shazi kuma ba a itibari da shi. Na'am, sai na huɗu malam ya ce kaman babu rabi, kaman fa'ila ya fa'alu, ma'ana bi kasr ainil kalma fil madi wa bi maftuha fil madari'u. Kaman bi kasr ainil kalma fil madi, ma'ana a madi kalma din su ainin kalma kasra ne, a madari'i fata. Kaman fariha ya furahu, ka gani fariha, to je kama dari'i yaka ja ce ya furahu. Alima ya'lamu, wajila yajlu yujalu, kai kaman ya bisa ya bisa ya kace mene yayi basu, kaman khafa ya khafu, kaman wahaba yuhabu, kaman gayaba ya gayabu, kaman arwa ya ur ya awaru, kaman radiya yarda, kaman kawa ya kawa, kaman wahaya ya hawi yuju, kaman waje a yauji, kaman gadda ya gaddu kenan, ya gaddu na rufe ido, kaman amina ya amanu, kaman sa'ima na ciwo, sa'ima ci na ciwo kenan, yas'amu, kaman sadiu ya suddu ya sadda, ka gani. To malam ya ce ya ti wannan dukkan su suna zuwa akan babin mene fariha ne, kaman fariha ya farau ko. To dukkan wa'annan da muka lissafa ilan nan suna zuwa akan mene babin fariha ne. Na'am. Na'am, sai a gurguje malam ya ce wa'innan wa ya'ti min hadha al-bab af'al dala ala fariha wa tawaba'uhu wa imtila'u wa hulwa wa alwan wa uyub. Wani ƙarin bayani malam ya ce wa'innan babin na fariha yana zuwa wannan babin dukkan dala ala fariha wa tabi'ahu, suna zuwa duk abin da kaga kalmar da ta zo ala akan fariha to yana nuna da farin ciki ne. Ma'ana duk kalmar da ta zo alam fariha to za ga abin ba bakin ciki yake ɗauka ba a misali. Wannan duk fa'ida ne malam ke ƙara mana. Dan kaga kalma ta zo a wannan tana zuwa mene a fara wa imtila'a, ma'ana tana zuwa akan cika, wa hulwa da kuma da kadaituwa, wa alwan tana zuwa akan launi, wal uyub tana zuwa akan kuma aibobi. Dukkan kalmar da suka zo akan wazanin fariha to a wannan majority a wannan abubuwan take zuwa. Kama khalaqa zai wal khalqi zaira allati tadhkar li tahliyati al insani fil ghazli ka fariha wa kaman fariha wa ɗari, kaman wani abu ne abin da ke zuwa, duk wani nau'i wanda ke zuwa a zuciyar mutum daga an taɓa zai ji wani abin da take zuwa na halittar mutum, idan an taɓe ka da su za ka kaman ka ji zafi, kaman ka ji sanyi, kaman ka ji ka ga launi, kaman ka ga baki, kaman ka ji ciwo, kaman ka ji daɗi. Duk wa'innan to duk wa'innan abun da ke suke wanda mun za suke zuwa a kan halittar mutum, to su ne suka fi zuwa a babin fariha. Ina fata kuna gane wannan fa'ida ne malam ke ba mu. Su ne kaman ya ce kaman fariha, kaga ɗariha, ɗariba, kaman baɗara, kaman ushira, kaman gadiba, kaman hazina, dukkan su kaga abin da ke ɗaukan bakin ciki ko damuwa, kaman kashi, kaman sha'iba, kaman rauya, kaman sakira na maye, kaman adisha kaga na ishi ko, kaman zami'a na shan ruwa, kaman sadiya, kaman hasima, kaman hamira na ja launi kenan, kaman sawida na baki, kaman mene ka u, kaman uriya wa amisa wa jihira wa jahira wa ka gaiba wa gaiba Wa haiba wa lamya. To dukkan su innan za ga wani abu ne wanda suke zuwa ma nau'i ne da suke zuwa ma mutum, in ma ya kasance a kala, in ma ya kasance na damuwa, in ma ya kasance na farin ciki da makamantansu. Duk kalman da ta zo da wani ala wazn fariha, to ka ji za ka ga tana nuni a irin wa'innan abubuwan ne. In ji wa ne? In ji malam. He babul khamis, ma'ana babi na biyar, fa'ula, wanda ya zo a alam ala wazn fa'ula. Ina jin mu tsaya a babul khamis sai mai tambihi. Ina ga kamar zai fi, saboda na ga karatun zai yawa, ko da iya yiwuwa mu ƙarashe in mun zo wancan karan. Ina jin mu tsaya a nan sai mu tashi a babul khamis insha Allah. Wannan ina ganin mu tsaya nan sai mu tashi a babul khamis a dinda, saboda karatun zai nauyi nan gaba mun ce za mu ta'am. Muna fata kurakurai da muka Allah ya yafe mana, abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mana albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.